Wurin za ka san kama ashe nan ba wurin sayin kasa ba ne. Wani kuma zai gidan yadda ya kamata ya raise shi ya je nan, ba raise foundation ya je bisa sha yi shi yadda ya kamata. Yau ina gaya maka ga Amasaman muna da irin wani wanda muke kiran shi Uduma. Ciki yana cikin kamar in sake na Electoral area kenan. Hanyar ruwa ne yanzu hakan ga wani yana fill wurin nan, sarakin na fill wajen.
Hanya ne.
Na ce maka hanyar ruwa, ba wai ma hanya ba, hanyar ruwa. Ana fill wurin nan, su da samu na ja yanzu haka. Wangan gan ba a yi an stop su ba. Wata rana in aka zo da shi ya zama problem, sha zama ce wa government ya yi. Jiya na zuwa cikin gari na kai, ya ke ce mai, kamin ka Tesano Avenor traffic light. Ga wani fertilizer na kwance da zan bola aka cika cikin, yana kwance hanya. Na wannan ya fito. Wani ya fito da shi hanyar gidan shi, ruwan na yi ne ya zuba cikin, ruwan ya wuce da shi. To gashi ya za kwanta wurin nan. Da Allah ya so ya kan hanyar street yake kwance, inda cikin gutter ne. Hadarin bai yi ba, da me kenan?
Ai, I mean, la'alla ya fito cikin gutter nan ne, na ruwan bai iya ya doki ba, shi mai da shi kan hanyar titin.
Wani yana yi aza bolan shi da ruwan nan shi zai zuba shi, aje shi wanda ya wuce. Yau ka ga yan motokiya sun ga da ke load bola bolan ga. Kin san su sun fi bin hanyar Amasaman nan za su.
Haka nan ne.
Ka je ka wani na yi na ya ji abin ya zuba wani ma shi bar shi, shi ya tafiyan shi. Wannan nan duka menene? Mu nan no kenan mutanen gudaguran gano. She mu zamna mu ce kamar yau kullum na magana na government, ni da kai ne government. Aka ce government, ni da kai ne government. Don abin government duka da kuɗi mu ake sai.
Haka nan ne.
Government bai dokan kuɗi aljifin shi yi wani abu. She ni da kai taxpayer, tax da muke biya, da shi ake aiki da shi. Mutanen da ke aiki ake biyan su, tax mu ake biyan su da shi. Yasa wani abu ne ba mu yi shi da kyau ba, mu wani mu no muke yi ma kanmu zalunci. My brother, yau ka je wani wuri, wani ya je ya sai kasa. Kasan nan da ya sayi na, ya san inda yake so ya yi abin ga bai yi ba. Gashi ya yi gini yana kwance haka. Dan wan shi ya yi haka, layout hanyar ga ya sama wurin gutter da ruwa ya kamata ruwa ya bi. She shi ya je tare wurin nan, wanda yana neman ya yi store bakin ƙofa. Mun samu wani abu haka nan daga cikin Amasaman, wani hanyar ruwa ne. Ni musulmai ne, amma za ka yi masallaci kan inda ka san kamar ka yin ga ya kawo masara. Amma wanda kai kana son ka yi don su wasu kana son ka don Allah ya ce wa yi masallaci. Amma ka san kamar inda za ka yi shi bai yi ba. Don Allah ma da kai shi, wai ko za ka yi nafila ko ba haka ba. In dan wanka na kwance ka kai kuwa.
Haka nan ne.
Saboda ya disturb kwanan shi. Shi san ka je kai wanga masallaci saboda Allah, inda za ka yi shinga, in ya disturb mutane, a gwamman da baka yi ba ya fi ko?
Haka nan ne.
Gwamman da baka yi ba da ya fi.
Yes.
Shi yasa wani abu ne, she mu duba wurin baba duka. Kuma batun climate change, ina ga an yi summit shi wani lokaci. Yau flood ga da ya zo ga mana gama ba Ghana kawai ba. Na duba wani video kamar was it Germany or something like that. Su ma the same thing suka shiga cikin. Kasan ma flooding Turai ma yana da ƙarfi ma ya fi na Africa ko na Ghana. Flooding ga, flooding na experience 195 lokacin na haifa diya na tana 3 good months. Daga lokacin muna Asylum Down. That flood, 95 flooding nan. Na ce maka, in ba dai Allah ba, da yau yariyar ma ba ta nan.
Subhanallah.
Domin lokacin mu ba mu taba experience, ba mu taba gani ba. Ashe wanda suke unguwar na every year su suna gani. Mu kuma mun zauna ba mu daidai ba, yasa mu taba gani ba. Da ya yi kowa ya fito, gutter ya cika kowa, mu ba mu muna kwana. Yariyar ta yi kara, na tashi na ga kama da ta kuwa ko na buɗe bakin ƙofar mu ruwa ya cika. Na za bi. She wani mutum Baba Saidu shi ya karɓi yariyan. Inda zai bi da ruwa sai kuma koma bayan shi. Da jariri cikin adadi aka fita, yariyar 3 months. Shi ne na wuce da ta North, shaka mata wanka lokacin wuri na da zafi. Abin da saving ta kenan. Yasa wanga abu mutum ya gani, ya gani, ya gani, ya gani. Yasa aka mata time ya kai. Adadi yayi no sha ja zuba bola cikin.
Kuma yanzu inda aka ce wa climate change, yadda duniya ke tafiya nan, wa adadin yanzu hakan ga mu expect more rains.
Yeah, according to Ghana.
Adarin ya sosai. Ya samu abin da za mu yi ne, muna roƙan mutane mu, inda kake kasan batun ruwa na damu ka, ka tashi wajen. An yi o mun bar, mun bar, mun bar nan, mun bar nan. Da adare ya riga ya yanka, shi kenan, sha manta kamar wata rana kuma ya kuma tashi.
Haka ne.
Da yawa haka nan muna gani, muna gani, me zai sa ba mu fita wurin? Mu haka gani ya kana ina gan ban da na siya ba, shi muka fita unguwan because I can't handle it. Amma mun je mu iska wani mutane har waye na gaya maka sun suna wajen. But time ya kai inda da kake zama kaga baka samu peace of mind, you have to move from that place. Shi yasa batun climate change nake faɗi, wanga abu ne da aka ce kamar yanzu a wuri yayi ƙarfi ko ina duka a kasa kasa mun destroy komi. Nature yadda Allah ya yi shi da ya samu ya ta muna sir, mun destroy komi da komi. Yasa yanzu ko da mini adada kadan ya zo, mun samu flood ya dame mu. Yasa muna roka government kuma, na san yana ƙoƙari ya put more effort saboda yadda zai yi unguwan da ake yin wannan nan duka komai ya yi mai ya yi muna sauƙi. My brother, population mu kuma yau mun yi yawa. Yasa aka yi yawan nan, kamar yadda nake faɗi wa ya bar expansion ko ina, ko waje ko ina ya samu yana so ya je zamna. Yasa muna roka yadda za a yi, inda za ka je ka zamna kuma shi ka duba unguwan inda za ka nan, ya wurin nan yake, ya so mu duka kuma mu samu kwanciyar hankali.
To, Hajiya, mun gode. Bari in je quickly to Abdulgani. Menene naka zance kan batun flooding nan?
To, farko ina ma viewers mu sallama na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Ina fata kowa na lafiya. Kamin soma da maganganu na kan, ina gaida mai gidanmu His Excellency John Dramani Mahama, Allah ya aje shi lafiya. Sannan kuma bayan wannan kuma ina gaida running mate shi Professor Nana Jane Opoku Agyemang, ina gaida su duka. Sannan bayan wannan zaman da nake zama yau, waɗanda suka bani dama ko suka taimaka min na kai wanga wuri shine constituency chairman da constituency executive duka, ina gaida kowa. To, game da batun shani flood da ke damu cikin unguwa, gaskiya yana min mana ta tattaba wasu wurare, amma ko wasu wurare kuma ne fi wani abu ya fi a gyara wurin nan. Lamarin adari lamari ne da ke mutum ba ka ya ka tare, amma in ya kai wani lokaci akwai wasu measures da daka wani abu da ka aje da dai wani abu da ya hana. Shi ne na farko, muna da engineers, muna da National Development Plan. Wani irin mataki suka yi game da batun shani flood? Saboda abin ne sa nike wannan magana, na live around unguwan da yake adiri na damu su sosai, shine unguwan Pig Farm, Ebony Down. And inda na stay, it was almost one house ke tsakanin inda ni nike da gutter da plant pool. Lokacin da muke yara takade, muna ga most of the time, if not even a week, wata wata ne ana zuwa ana cire cikin guttocin da yake is not well constructed. Amma nowadays ba mu gana wannan abu. Kuma kaga gutter ne ba construct ba, the moment kasa
ya shiga
yana shiga ciki, yana bari gutter na wani abu yana cika.
Yana cika.
The moment yana cika, ruwan da zai fito from nisa ko bai da yawa, bai samu space ya wani abu ya yi wuce flow. So definitely gidajen da ke kusa da shi ya affect wannan gidaje. Wannan one. Na biyu, in terms of batun shani sanitation, inda nake son buga kenan, muna da problem kan batun shani sanitation, amma inda muna da problem, wani irin mataki ne gwamnati ya doki kan batun shani sanitation mu? Na tuna somewhere 2017 when Akufo-Addo was swearing, ya promise Accra will be the cleanest city in Africa. How many years from now?
From 2017 to date, how many years? We still continue. Kuma ba first time da batun shani hadari ya affect mu ke gaba during term shi in office. So it means alkawalin da yi da yan Ghana bai cika wannan alkawali ba.
Is that kind of gonna like in terms of office in Nana Addo, ka gwada kuma a lot of mun samu issue about flood cikin time shi. I mean, didn't we get this same issue time shugaban kasa wannan John Dramani Mahama?
John Dramani Mahama mun samu.
Former shugaban kasa, sorry.
Mun samu lokacin shi, lokacin John mun samu, amma measures da ya take ya kawo relief than this time around.
Take us through some of the measures.
Okay, measures da ya take ne, Odaw River inda yake connect, flood ne da fito from wurare da yawa, ya bi through Odaw River. From Odaw River ya pass through Korle, from Korle ya shiga cikin teku.
Teku.
And aka duba kamar nan, okay, Odaw River kan da yake, wani solution da yi yaso ko da ma ruwa ya fito from nisa, pressure na ciki, kar yi wani abu ibata ababe. Abin da aka yi ne, kanin shi Ibrahim Mahama ya volunteer ana cire kasa cikin Odaw River of an doki opposition party sun doki wannan na suka sabotage shi da shi, wai ya samu kuɗi dai instead of ya ba wuri su contract a ci amfani shi na, ya doki contract na ya award makanin shi. An yi ruwa inda ake cirewa, an yi ruwa, ba mu face iri wanga problem ga kamar wan ba. Reset, just reset gano da aka yi batun sha ne maganan jiya ko sakaran jiya da aka yi ruwan ga. Sanitation minister me ya ce? Wai sun use 450 million Ghana cedis for one abu, for batun shani flood. So in dai kaya ka use 450 million dollar, Ghana cedi, sorry,
Ka magance.
Ka magance batun shani flooding ga, she at the end of the day ya bata kayan mutane da mini baka using shi in a right way ba kenan. Then you need to come out and explain to the people of Ghana. Ba ya ce mi ka use 450 million Ghana cedis just sanitation ministry kawai ya use. Definitely ka doki ka consult, ya ke kiran shi, ka consult engineers. So many engineers na ka dokin na, wani irin criteria ka duba ka doki waɗannan engineers na, wani irin advice suka wana suka baka ka wana kuka wannan aiki? Da inda kun yi wannan aiki na da mini abin da kake faɗi wannan bai worth wannan amount na kuka ce kun yi ba kenan. In mu continue da haka nan na mu ba mu samu magani kan abin da muke so, mun continue muna affect. Abin da ni nake so ja an kula the current government shine they should do the right thing. Right thing na ne Odaw River, I make sure all the time an cire kasa, an gyara ciki, don an promise mu, even the president His Excellency Akufo-Addo ya promise mu, har ya je, there are a lot of video in da je Odaw River da aka ce wannan an abin ga an yi aiki cikin, an cire kasa kasa cikin. Very soon Odaw River will turn to a tourist attraction site. An ta use ship da menene ana bin cikin. Video nan na yana yawo from 20, that was I think 2019 till date. Me aka yi wuri? So are they trying to take the people of Ghana for granted? No, bai fiye zama kana ba. An baka mandate ka serve mutane ne. Wannan mandate na kuma ka bari mutane su wani abu su enjoy mandate da suka baka, ka ba su good service. Sannan kuma bayan wannan na one more thing kuma da ni na advice shine, na ta buga kan wannan topic na waɗanda suke gini kan hanya da fi ruwe wani abu ya bi.
Ni in particular, I'm in support of that. Abin ne sa na yi wannan magana. Yau in ka zo ta side zongonin mu, ka gan atama inda ya zama kamar pavement ma, wani shi ya dibiya kiosk shi kan, and which is wrong. Gaskiya shi gaskiya ne, wrong ne. Amma inda ya zama wrong na wanda ya fiye wani abu, wanda ya zama head of municipal, inda ya fiye wannan aikin na, yana tsoro saboda in ya yi an sabotage shi, ko dai an ce party shi ya zo yana kore mutane. Then which means ke da kanka baka qualify ka zo ka zama kan wannan kujera kenan ma. Tashi ka yi aiki. Let's do the right thing. Right thing na ne duk waɗanda suka ajiye kiosk kan inda ya fi ruwa ya bi, saye kan kafafunka ka yi aiki, cire su.
Ajiya, danwa Ganiyu ya yi wani magana, ina so quickly in ji magana da ke da ke faɗi kai. Sannan yana gwada kama our current president, which is of course party na kike goyon baya, ya made promises of keeping Accra one of the like cleanest cities in Africa or in the world. Kuma ya magana cewa kamar kwale-kwale da use a diba kan wannan gutter nan da sauran abubuwa da cire shanin gutter. Kuma ya magana batun wai da ya sunan shi former president ya bari ana cire kasa cikin wannan gutters nan from his brother. Har ma NPP suna gwada kamar wai ne kuma cire contract ne ba wasu ya riƙe ba abin ga brother shi, in terms of, according to him, sabotage ne. What is your take on that?
Yo, na gode. Batun sanitation minister wai sun use kuɗi for was it 460?
450.
450 million Ghana cedis.
Ghana
For, yeah, for drainage system. Yes, in ka duba circle for so many years, wanga flood tun da Nana Akufo-Addo zo aka fara wannan drainage system na, ba mu samu wanga flood kuma in ba this year yayi ba. For so many years, kamar 3-4 years aka ba mu samu irin flood gaba.
So that doesn't mean that other years in
Yeah, you see, kaga in the drains na or the old systems now, that is where they started tacking on. An yi wannan for now, wuri na ba mu samun flood ba. Yanzu new ones nan da aka yi yin nan, shi da kaga wani wuna na gutter kankani, hanyar na na kwance, ka gane ko?
No.
Take almisari, in ka duba hanyar from Achimota going to Mile 7 main road na kanga, kaga wurin nan gutter ya yi kankani, ya san ruwan nan ya bai na shiga cikin gutter nan da kyau, shi ya saura kan hanyar nan. They are working on it. Kamar yadda na yi doki example from Circle, my brother talk about Odaw. Wannan duka lokacin kunnan duka, you are talking of putting drains, but still we are having this flood. But da aka use wanga kuɗi aka yi wannan system nan duka, ya bari yanzu that flood is no more like it used to be. And the first in history, the government ne ya invest kuɗi cikin sanitation, government ne ya invest kuɗi cikin drainage system, is Akufo-Addo government.
To Ajiya, in dai I invest all this money into it.
Yeah, that is what I was coming.
And Up to now, okay.
That is where I was coming. You see, this wanga kagani, we use usually flood na yes, flood na yi muke samu. She bai kai wanda muka samu shi this time nan ba. Has taught us the climate change da ya zo cikin nan. Da yanda aka yi aka ciccire muna irin ciyawan da yake wuya prevent ruwa from overflowing duka. Yanzu wannan duka ya zo ya karu kai. Shi yasa da na taka na ce government should do more. I said it.
More, it's true.
Government should do more because of the climate change and the population we have now. Government should do more. In ka duba Circle da aka yi Dubai, Circle Dubai, you used to have this flood there. For the past 2-3 years, you don't see it because of the drainage system they've done that place. Ka gane ko? Shi yasa it's not that kuɗi na ba ga abin da aka yi da kuɗi, an yi da shi, but we need to do more so that next time na irin flood da muka samu shi yau ga ko this month, this year gan na, kar mu yi mu kuma same shi haka nan kuma.
To,
Bari in taba. Yana min ajiye ta manta kan batun flooding da na yi lokacin current president. Ajiye ta ce wai ba taba samu, this is the first time kan lokacin the current president Nana Akufo-Addo.
His Excellency.
2019 an samu serious flood in Accra.
Take us through.
It's not true.
Whereby April, check it on your phone.
Check it well.
April 2019 mun samu serious flood. which even Mutane ina zuwa, mutane 7 Lost their life.
But not like this.
So if yau mun zo mu zama nan mu ce wai ba taba samu, this is the first time ba, then which means maybe ba ki researching da kyau ba kenan. This is not the first time. Even wannan flood na in dai happen, ya ke kiran shi boss na, ya ke Sammy Gyamfi ya fito yi magana kan batun wannan abu. Ya yi wannan magana, ya ce wo the cause of abin a flood na Akufo-Addo is the cause of the flood, which a lot of NPP people denying of. So in kika ce ba taba samu ba, yana min researching na bakin researching
Don't say a bai research da kyau ba. We talk of serious flood.
Kuma, For clarity, we government has spent more than 400 million Ghana cedi on drainage works over the last 2 years.
It's a serious flood.
Mr. Francis Asenso Boakye, Minister of Works and yeah, disclosed one issue.
Works and Housing,
So it's even more than
more than 450 million.
No, 400 million Ghana cedi.
You talk of 2 years, like
And in kara in
Yeah, for the
and you are talking about 2019.
kara kai Dan kara kai wannan maganan nan da yi 400 inda ce we more than kan research da ke more than 450 abin ga million Ghana cedis Inda suka ce sun spend Kan drainage system na cikin wangan shi ne fito, explanation shi da fito, sun yi magana wai sun construct new drainage system around Odaw.
Ghana cedis. kan drainage system.
Ban san ko ka gan wannan na ba. Yana cikin part of ababen da suka wana suka list. Shi sa dai an construct around Odaw, shi yau mu duka mun san around Odaw ina da naka construct new drainage system ni ban mu gani. Ba muna gaskiya ba kenan. Je somewhere around Nima na stay, in ka je around Nima as inda nake magana yau ga abin da ruwan ya yi ta wannan abu, wannan wurare na duka.
So da zo to gashi na muna kallo an gwada. To ka gan wannan ga daidai bayan the youngsters, wannan gutter da ke bayan Wannan babban gutter.
Bayan the youngsters. Wannan babban gutter na san is just close to inda gidan president yake.
To according to the ya sunan shi magana shi wannan ke interview ga ajiya, ya magana cewa kaman gutter ga ina daidai bayan gidan shugaban kasa, amma up to now nan bai yi komi game shi ba. To inda an bada, inda an spend more than 400 million Ghana cedi kan a expand drainage system gari, shi mu sami drainage system iri haka, da zai mean kaman wannan kuɗin bai kai nan ba sannan ne kuɗi. To wannan ga ta Berlin Bridge kenan, ta wurin Nima, ta unguwan abin ga ajiya, da zai mean kaman bai kai wurin ba ne kuɗi, as we saying kaman the work is in progress, saboda wai minister na da kanshi ina ya je kuma sai je inspect lamarin batun flooding na isa in the 400 million Ghana cedi spent over expansion of drainage system in our country, and we're still having this at the backyard of the president. What does it meaning?
When we talk about this flood, it's not only in Accra.
That's it.
It is not only in Accra. And you can even testify to come out that northern region, ma aka bude Bagre Dam na da havoc da yake cause. Not the side north duka. Last year it didn't happen because of what measure they putting in place. Batun kace bayan gidan president, I think there is a gutter there. Ko ba haka ba?
Haka nan.
So that gutter there now, in ba this year, ba ban taba flood ya taba happen wajen ba. We've never witnessed this. Or my brother, you live around this place.
I live around that.
So have you ever experienced this?
No, flood, Flood has been happening there a lot.
A lot.
Hajiya.
See, yeah. I don't know.
Abin da nake son kara kan batun shani wurin gidan shi na, ka ga cikin videos da ke trend kan social media, mutane na sisiye wuri surare, ka gan shi ba concrete wurin nan. What happened is somewhere around 2017, part of just close to, yana kusa close to the youngsters building, concrete ya fita. In da ya fita till yau da nake magana ga bayan an wani abu an jara ba. So in da ya fita, in aka ya daɗe kadan, yana ci, yana ci, shi ya ci to that wannan extent ya bari wangan ya buɗe.
Amma
So in dai an ce ana construct, kamar kan da ka faɗi na kai wannan tame, in an ce ana construct with that amount da aka allocate ma Minister of Sanitation na, she ba su ya sun gan sun resolve wannan issue na ba. Yana da Ina zuwa ajiye barin lan, yana da ban tausayi.
Ba su ce duka ba.
Saboda me na ce yana da ban tausayi, a ce gidan president yana wurin na, kuma gutter ga yana bayan gidan president, bayan an samu solution to it ba, is very ashamed.
Kayan magana, there was a time in the, if I can remember, the same flood har ex-president John Mahama ya zo unguwa, ya zo Nima, ya zo wurin batun gutter ga, batun shi. Muna feel that it has come from one presidency to another presidency, it has moving like that. Amma the situation has taken now, don't you think kama in muka na mu duba abin nan ta hanyar wannan nan alone na bai kama na ba mu magance abin ga situation nan?
Mu ya mu magace, mu ya mu magace.
So aje ta wani important topic da batun sanitation, like mu duba kanmu da kanmu, let's see how best we can resolve that issue. Amma inda mu duba batun flood na gaskiya, inda mu duba mu shiga cikin politically, ya kama na a lot of ban sure mun kare discussion mu
Everything politics.
Topic ba.
ba.
Brother, you see,
Na understand point ka. Kaga na buga wannan wurin na shi ni ma na wana na kawo ra'ayi na kama this will be the best. Yau gidana na kusa da bakin hanya, kuma mun san most of the road mun construct, ana yin gutter, ban da road ana yin gutter. Aka yi gutter, bayan gutter na ana pavement. Yau in ka bi cikin zongonin mu, na pavement yake.
Do you have that place for the pavement
No, ka understand na na pavement ne yake.
Na gane maganarka.
Yau an gina saboda ajiya, ni na san ajiya, shi yasa in dai dan wani abu ban yayi, ajiya ta sani na ta yi wani abu ban yayi ma, amma that is wrong. Wannan first, shi yasa na ce yau in dai ajiya ita take kan kujera, whatever situation it will be na ba ce saboda na san ajiya wo an bugan ce ajiya ne ba ta aikinta da kyau, amma in ajiya ta sai kan kafanta, ba wanda zai ce me yasa ajiya take wani abu, saboda an san kama abin da, unless muna so mu yi shi in a political way.
To I feel that issue
My brother.
Yau ana zuba da kamar ana
Let me
Hajiya.
adari Ana adari, kana ka gan wani adari da bai kai wani adari ba, wani ya daga bola ya zo ya juye cikin gutter.
I'm coming.
Ina wurin na, kana wurin na, yau ni dan yi magana shi ce wo saboda na san wani, shi yasa ban magana.
Ban magana.
Which is wrong. Ka understand? In muka, okay, wani irin before ni yi wannan ko dai na take wannan steps na, me dai back na e motivate na in continue yin wannan abu.
It's like kind of the motivation need to come from the higher
From the high, yes.
My brother, na magana kaman ba, When they talk of government, ni da kai da government wo, it is our taxpayers' money.
Hajiya, make your final point on that.
Esan ka ce don saboda doke shi kamar yes, my party is in power. Ko ba haka nan ba?
My party is in power.
Yes, she ka zo ka iska zan zuba shara cikin gutter. She ka ce ai government ta ke kan power, san ta yi ta yi. Please, you are not a good citizen.
So moving away from that.
Because you see, let me tell you something. Yo, ni da kamuna zamna. Look, there will be change of government, change of government. If our institutional body doesn't change their behavior, this is what we'll be facing. Do you know why?
No.
We have building inspectors. We have engineers. In da ya kamata su inspect su kan kama abin gan da za a yi ga bai help mu. They are not talking about it. All they think about what a mutu ya je karo hanyar da zai biya samu kure sa ma jefin shi. Esa, this is the time we should all come together, speak as a Ghanaian, talk as a Ghanaians. Let's put our head together. Look, kamar da kai magana, that place has been there since generation. Ko ba haka ba?
Right.
Change of government ya zo, it is still there. Akufo-Addo ya tashi ba wurin da maybe ba wurin ma yake bi ba. Inda yake bi bai sama wani abu na faruwa wajen. So it is whose responsibility to report to the authority?
So
And if the person is not, we have our assemblies.
In conclusion, we move in conclusion, let me just
Let's just move it. Let's just move away from that.
This is that have come.
conclusion, Based on abin da Hajiya take
Please, will you let me come? Let me land and you come in.
Better land, better land a bit.
Let me land and you come in. We have the assembly, we have the authorities. That is why government appoints people to be there.
Right.
So with this, let's all put the blames on the assemblies. Get up and do your work. Let the inspection go on. Wanda ya zama responsibility ya kamata ya duba kamar aiki ya kamata ya yi da ya yi. That is, government is not everywhere. Government is just one place. That is why we have everybody at the corner there. You are also a government. You are also a Ghanaian.
You pay your tax, make sure you see that your tax is being put into good use. Ko ba gane ba?
Shi ne.
Shi yasa it's up to us. Ruwan ga ya fara yana yi tun ba yau ba. I thought of 95, who government was in power? Ko ba haka nan ba? We saw even more even dangerous than this one da ya aza lorry ka mutane sun te. It was very more dangerous, but we are still in it. And I tell you, it got to a time ya cease, ba mu kaba gwan shaidar this time kuma muka gani. And this climate change ga da ya zo ga, it is all over the world. And they talk of kama climate, this an yi adada sosai. That is why I said government, if he is doing, he should do more. Ko ba haka nan ba?
Haka nan, Ajiya,
I said government should do more so that we see that we can put measures
No, let me I just want to wrap up.
Due to time, due to time.
Yeah, I know. I want to wrap up.
Yankuri.
Yankuri, bari wrap up one of the kan wannan topic.
1 minute.
Yeah, 1 minute. Thank you very much. Kan batun wannan abin da yasa kaga ina magana kama it should come from supporting na if to from up ne. Batun shani sanitation da muke yi, ana zuba da bola da menene. Yau da me ke kawo ke zuba da bola? Mu tambaye mu zallan mu. An zo an ba da gungu at the end of the month na, as a citizen ko ne mai gida, an zo an bani gungu, na je na register inda dan ta zuba bola ciki. Na zuba bola, month ya kai, ana zuwa karbe ni kuɗi. Bola ya cika, yana yi kai one month, 2 months, 3 months, ba zo an doki bola ba. What do you expect me to do? Ka understand? Shi yasa in dai from the head na ba take measures na ba, ana zuwa na dokan bola on regular basis, ina ga wannan na ya so ba. Amma ba zuwa na dokan na, definitely mutane kan da Allah ya kowa daban-daban ne.
Gentlemen and the lady, Let's move away from that.
Definitely, yin da abin da ke.
Jama'a, kun ji zatutukan na kenan ke trend kan issues about flood, and we are dealing with it politically. Batun Minister for Finance, Mr. Ken Ofori-Atta, ya kawo issue kamar wai life mu na decline, kuma shi ya wai finance minister Ken Ofori-Atta has described as worrying the decline of the quality of life and the sanctity of public finances for Africa. Shi ya magana cewa kamar issue about life mu na zuwa kasan nan ya basing shi kan the COVID-19 outbreak and the Russia invasion of Ukraine, which has resulted in the rising cost of the crude oil. Shi sa we have we today 41 African economies, I quote, wai today 41 African economies are severely exposed to at least one of the three current crises: rising of food, fertilizer prices, rising of fuel prices, and tightening financial condition. Kuma shi ya association shi kan batun Ukraine crisis da COVID-19. Ajiya.
Yau na gode. My brother, ba ma batun Ken Ofori-Atta ko finance minister shi ya kamata ya gaya muna wan ba. We ourselves, we know. Mu da kanmu mun san yadda yanzu duniya ya yi mi ya kai. It was a time in kama mutane 50 in suka je Turai aka sai kaya, ka san mata mu muna zuwa sayin kaya mu zo mu sayar. In za mu ship, shipin guda ne, ana yin contribution a biya, ko ba haka ba?
Haka ne.
A kawo shi, kowa ya cire da sauki. Amma yau mu tambayi kanmu, mutane nawa ke iya ce su je su kawo kayan? Yanzu da mutane 50 ke zuwa, yanzu mutane kamar 10 ke zuwa ko 20. 20 nan da ke zuwa dokon kayan nan, su doki one ship su kawo nan. Cost nan da ake ke ma ya je high. Da ya je high ma, za mu raba ma juna mu, mu 20 nan mu biya. Dole muka kawo kayan nan, mun doki mu dibiya kan kayan, ko ba haka ba? Mu sayar, dole kayan ya yi tsada due to COVID and crisis da ya faru ma duniya dukan, da production ya yi mi ya je kasa. Don yau ka je kayan nan ba samu shi da yawa, yana da tsada, sa da yawa ba su su je, isa kadan ke zuwa. Dole da aka kawo, dole ya yi tsada. Second, COVID ya za kai mutane da yawa ana gida ba aiki, kuma ya kamata a biya su. There was, in ka duba ma, we have some countries da suka lay workers off, but in ka zo Ghana to, it was only the private sector that lay workers off. But when you come to the government institution, government sector, ba lay wani worker off ba. An bar su suna, an zo ma an bar wasu suna zaune gida, ba su zuwa aiki. You come to the teaching field, teachers na gida ba su aiki. Most of them were teaching their children through online, all that. Kuma ana biyan su, government na biyan su monthly. Mun zo mu kulle borders, ba zuwa ba shiga. Duka income da government ke samu, it break down. Dole ya affect economy na. Ya affect It will decline our growth and everything. Ya za kai wani lokaci, abin da ya kamata government ya yi bai iya yi, kuɗin nan shi da doki. That was why he made a statement kama if the economy is collapsed, he will know how to bring it back. But when the human is dead, He cannot bring that life back, and it was true.
life is lost, he can't bring it back.
I always make example. Trump lost American election because all his concentration was on the economy. He was able to build the economy to Americans' satisfaction. But the human resources bai ya managing su ba. He left them to their this thing, like ba ruwan shi da su. Ana batun ma wearing of nose masks. Ya zo ya fito ya ce wai COVID is wai coronavirus is wai menene, wai China, wai is ciwon China, Chinese, yan China no, ko ba aka yi faɗi ba. He led them to their fate. And you could see say wurin nan wurin kuma Joe Biden was targeting how he will protect the human institution, how he will make sure he will save human life and all that. And this world, in ka samu arziki baka da rai, ai shi da baka samu komai ba, ko ba haka ba? Yasa they thought of law, let's save our life first before we think about what we will get else. So that was the reason why he lost the election. Esan ka zo Ghana, our president did well, even the whole world, excuse me, aka ma recommended shi kamar yes, he has done well for we the people in Ghana when we had the COVID. COVID ya zo da yawa, ya collapse business da yawa, ba abin da ake yi, dole ya affect komi. And it was not only in Ghana, it happened the whole world. Here's the whole world da mutane da yawa na daki ba zuwa aiki, mutane da yawa production abin da ya kamata yi ba yi. First in his American, ya sunan shi, economy su ya break da ba su taba faruwa ma ba. Har to the extent ya kamata government ya yanka kuɗi ya sa cikin. You come to UK, the same thing all over the place. And then sometimes kuma su ma ya sometimes suke mi suke help mu kadan kadan when you come to Africa. Shi yasa magana da Ken Ofori-Atta ya faɗi nan ba wani abin da ya kamata shi ma ya kamata ya fito bakin shi ba, kowa ya sani yau aka. Yes, things is very hard and nobody will say kaman we are living in a normal life. Nobody, ba wanda zai zauna da ya ce kamar yes, everything is okay. No. And it is not somebody's fault. It is the crisis that we have that is affecting everything. Yau, that is UK. In kana neman oil, cooking oil, da suna sai shi £4. Now it is almost £11. But you will not even get it at store or even supermarket to buy. They tell you to go online before you get it to buy. That tells you how serious it is. Yau ka je ko ina da yau, yau abinci yana tsada saboda me? Yau na gaya maka ga fertilizer da muke use for our farming. Yau ya yi tsada. What is the cost? The cost of Russia, wuri muke samun fertilizer. Yau gashi na suna war. Will production go on? It won't. So what will it do? But by all means, ya affect the whole world.
So like, way forward, do you think that crisis in Ghana zo yau mun samu all this life decline because of this crisis? Are we still going to be always, ya sunan shi, menene ya kamaci gwamnati mu duba a yi? Are we going to still look at this thing, it happen anytime there's crisis, shi muna try mu magance shi kamin bari dan wani yin magana?
Yeah, my brother, in ka duba Ghana, we are blessed. In ka ce kaman kai, yes, we are doing politics. But let's put politics aside and say God has blessed Ghana. Do you know why?
Okay.
Yau ko abinci na da tsada, we get it to buy. You understand?
Right.
Ba wanda zai ce na je sayan shinkafa ban samu ba.
Na'am.
Ba wanda zai ce na je sayan mai ban samu ba.
Na'am.
Ba wanda zai ce na je sayan wani abu ban samu.
Samu ba.
It is there, it is expensive, but we will get it. You see, yau abincin da muke ci, the local produce mu da ke tsada is because of fuel. Ko ba gane ba? Because ka sani Ghana, da an riga an increase petrol kadan, kaga sha doki a dibiya kan abinci. But you know, yes, we are Ghanaians. And you know what we are doing to ourselves? Mostly, duba, na je na sai pen nga. Just in the name of an ce ko ya fara tsada.
Na je na sai pen ga 1 cedi, then I bring it home to sell. Ina neman shi na samu riba 5 cedis. Abin da muka yi ma, let me land.
Okay.
It is also part, my brother. It is, duba, da COVID aka yi batun COVID, sanitizer, ka tuna lokacin da in early stage of COVID.
Na'am.
Muka sai sanitizer, ka ga da yadda yake, gari ma da aka ce za a yi lockdown. What happened? Duba inda aka sai da muna gari. Ko wanda mu saboda za a yi lockdown. We make things very, very expensive for ourselves. Yau, fertilizer, inda yana da sauki, in petrol na da sauki, local produce mu da muke da shi ya yi sauki.
To,
we have our local. Shi yasa ni, yes, this is why I call for on Ghanaians. This is the time as the president, Ghana Beyond Aid. And nobody, individual cannot do it unless we all come together. No matter whose president is in this situation, will even face his more. I can remember, but let me just Baka ba da You let me land.
no, hold on to that. Hold on to that, Yankuri. So the time, so the time.
So kaka bari land. Ka gani, lokacin President Kufuor, We had similar crisis.
Na'am. Haka ne.
And lokacin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, we are having crisis. Ina ga mun samu president, waɗansu president suka wuce. We didn't have this crisis, but we were still feeling hungry in our own country. So this president has done very, very well. Ban san ban ba shi ba, inda zamanin wani ne, da yau inda Ghana za mu
To, inda zamanin wani ne, da yau da ba easy ba ne, according to Ajiya, punchline ta wai inda zamanin wani ne. To, ban san zamani, na san zamanin ku ne. Gani, Life is decreasing due to COVID-19 and as well as the crisis facing Ukraine and Russia.
Okay. Na'am. 200% ban agree ba.
You will not agree.
Not 100%.
200%.
200%.
200%.
Lay point.
Ajiya, yanku bari Point, ban interact.
Lay point.
Abin da yasa na yi wannan magana, life will keep on decreasing. Ba saboda Russia-Ukraine war ba ne.
Wow.
No.
Yau aka fara Russia-Ukraine war ne? 2014 an yi Russia-Ukraine war. Did life decrease? No. First, it wasn't farko ba Russia-Ukraine war ba ne o. Da an ce muna, oh, farkon da aka fara, mu samu hankuri, mu samu hankuri, life is better. Ya zo kai wani wuri, aka ce muna COVID. Ya zama slogan. Ko ina ka bi duka, COVID-19, COVID-19, COVID-19. Kari Russia-Ukraine ya zo no, Russia-Ukraine war. Aba, why this excuse? Me yasa nake wannan magana? In 2017 da kuka zo kan power, kun clear financial abin ga sector, financial sector clean up. Abin da ya fi ku use abin ga 10 million ku restore da shi, kun clear, kuka use 25 million. Ya kake expect life ya yi? Eh? Kun end up kun collapse nine different banks. Mutane nawa ke aiki cikin wannan nine different banks da kuka collapse nan? 23 savings and loan company. Mutane nawa ke aiki cikin 23 savings and loan companies nan da aka collapse? 386 microfinance company. Mutane nawa ke aiki cikin wannan 386 microfinance company? 53 fund management institution. Mutane nawa ke aiki under wannan 53 nan? Kun decide kuka raise reserve funds from 120 million to 400 million instant. Kamar wanda bai meet wannan wangana ba, bai ya aiki. Kana kawo ma mutane burden da ba su iya su wani abu, ba su iya su afford. Muka bari wurin nan. Muka bari wurin. GDP from 2016 was raised around 58%. She kana expect life should not be decreasing?
Maybe it's from the Ukraine war.
From what Ukraine war? I'm talking about 2016. That's where the whole in the problem na duka wani abu ya start kenan. So from 2016, sorry, from 2017, right now, I beg your pardon, from 2017, inda kuka collapse financial institution ga 23, nine different bank, 23 savings and loan, 386 abin ga microfinance, 53 fund management institution.
Inda kuka collapse ga, ya kuke expect life waɗannan mutane na yi wani abu ya move? Aside from that, muna nan ganga aka zo aka ce muna, oh, Planting for Food and Jobs, abinci ya bugu kaza kaza kaza. Agric minister ya zo ya ce, oh, ya ke kiran shi borodiye wanda ake fitowa da shi yake kan itacen na wai 4 cedi kudi nawa. What do you mean? Me wa ka je cikin kasuwa wannan lokaci ka mi ka samu abin ana wahala, ba ku so a fadi. Kun zo yanzu Russia Ukraine war ya zo, Ghana kadai Russia Ukraine war yake affect ne? Nigeria oil abin producing country ne ayi, ko ba haka nan ba?
Haka nan.
Amma problem nan ne ke sun ajiye proper measures ma kansu, although batun shani kudi ya yi karfi wuri na, amma is not up to kan da mu muke wana muke face nan ganga. Every month duka, ko dai in ce every week, there is increasement kan batun shani fuel. So whenever ake ana increase batun shani fuel duka, what do you expect?
Okay.
Nawa ake increase? Ina zuwa. Nawa ake increase from abin ga international market? Nawa mu muke increase from nan ganga? Muna da Tema Oil Refinery, bai aiki. Me yasa bai aiki? Wani measures aka aje ne bai aiki?
Okay, Ganiyu, yanzu haka ganga as an NDC communicator, gashi nan ya sunan shi, Ashanti Regional Chairman of the opposition new of the, I mean of the opposition na NDC, Andrew Nana Kwesi, has rallied behind Chairman Wontumi. Cewa kamar the rallying na aka yi serious investigation where I even one way where I even sponsored the campaign of some of the current constituency executives, he added, although he was not disclosed the names of the said executives or which constituency he abin ga infiltrated. Yanzu mun san kamar ezo issue about social life yana da kyau NDC da NPP mun gana da wani situation ya support wanganga, amma politically kamar na kuke magana yanzu haka ganga, gashi chairman NDC ya rally behind chairman NPP. Does it mean that akwai wani abu da ke bayan shi na we the lay people we don't know? Me ya zo ya sa ya rally behind him? Kuma na saka man policies sun ku da nasu daban-daban ne, so where from the rallying?
But Good. Batun rally, me shi na dai je for position. Kagan siyasa ra'ayi ne, amma wanda bai fahimci, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
So the time, so the people are online want to call.
Good. In baka bari 5 seconds dai ban yi address.
Okay, Just go on. Na cutting in when it's having that.
Lamarin siyasa Ba fada ba ne.
But quickly, yankuri.
Ra'ayi ne. Kai kana son abu, ni ban so. Wannan shi kan da lamarin duniya yake kenan. Shi yasa wanda ya fahimci kan da siyasa yake, ya san kan da siyasa yake. Face wanda bai wani abu, bai understand what politics is.
Kan hanyar shi
Ina zuwa, ina zuwa. Ya ce bari in land, bari in land. Ya ce yana rally bayan Chairman Wontumi. Wani alaka ke tsakanin shi da Wontumi? Wannan banyan wani abu. Maybe ya yi happen kamar, okay, shi ma yana da strategy da ke yana so shi na ya ci as regional chairman. Ya so ya samu advantage, shi ma ya wani abu, ya yi buga bayan shi against shi kan political strategy ne. Wannan na ban ce aka na bane o, ni ina baka kama ya yi.
Ya yu.
Ya yu.
Politically.
Politically.
Right.
Ka understand? Ya yu kuma ba haka na bane.
Alright.
Shi yasa wannan na batun wani da shi for position, kamar Easter ya wasu akan ganga. Akwai a lot of waɗanda ke mun tashi tare, muna da alaka zumunci. Amma da me shi da shi na wish waɗanda suka jima da ni for position of abin ga deputy youth organizer. Da a lot ne ke NPP sun, amma suka gani duka, da yawa sun wish na both on social media and personally.
Ajiya, quickly. Mai yiwa ne wanda suka bi bayan ka ne sai su buga bayan ka ne kamar da ka faɗi. Ajiya.
Yeah, wannan it can happen that way.
I have some clearance to make here before I tackle that one.
Ajiya, we don't have much time.
Yeah, so let me Use it on my.
quickly. Because people want to call.
Yeah, then you pick your call, then I use it to Ya yi batun wo financial cleanup da aka yi.
No, just go ahead.
My brother, we all live in this country. Former President John Dramani Mahama daga Parliament House ya ce kamar wo government, wo Bank of Ghana sun yi mi, sun disappointing shi.
Because bai san kamar banks na aka yi collapse. Duba lokacin ka doki kudin ka, ka je ka ajiye bank, kana neman ka cire kudi, sha a ce maka wai kamar wai baka, wai system nan ya zo down, yasa ka zauna yayi kadan. They don't have money. You have to wait for them to bring money before they give it to you.
Hold on, hold on, Hold on, hold on.
Please, please, please don't even go there. Please don't go there. It is, please, please, please.
No, but just No, na zuwa.
Let me go on.
Ya kana na mun deceive Let's take, no, let's take the reality.
No, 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 we are not deceiving. It is It is the fact.
You made a financial setup clean up.
It is the, no, please. So will you let me clean?
Sai kina kawo wani excuse. Wannan ba abin da ne.
Gani, with
Wannan ba excuse bane.
My brother, you take your money to the bank. Kana neman ka cire kudi, a ce maka wai system da down, sit down before wani ya kawo kudi tukuna doki a baka. That's why it was. Even John Dramani Mahama was a witness to it. He said it at Parliament House. And you yourself, you know, people were losing their life because of their money. You sit here and talk about, I mean, savings and loans. You collapse over 40 savings and loans. They Yes, you collapse.
Where is the evidence? Where is the evidence? Where is the evidence?
Which evidence are you talking about? Why you not here?
I am giving you an evidence. I'm not just talking straightforward.
So is it matter about your time?
Ina baki evidence now. So when you are going to address an issue, when you address issue, address it based on evidence. Ababen da nake faɗi wanga ba kamar na faɗi just like that
bane. You are not helping the show.
Hajiya.
Yeah, Benzo. World GDP, world growth was 58%. My brother, were you in this country? Were you in this country?
I'm still in this country.
2012, 2013 to 2016. And ya sunan shi, kaga lokacin Atta Mills, da zai mutu, zai bar abin ga ya ba Mahama. Our growth was 8.3. He left it for Mahama. Mahama brought 3.5, 2017. Da muka zo, the growth, we have growth 3.5.
Ina.
Da Nana Addo ya doki from 2017 zuwa 2018 to 2019, we have 8.3. She COVID crisis ya zo, muka zo negative 0.9. Now we have 5.4. Please.
Okay,
were you in this country?
GDP, GDP as at 2016, 58%, Hajiya.
were you in, you sit down here,
Don Allah, hold on. Jama'a, inda kuna duban mu, Argument da ke cikin studio na yayi intense.
Ba kuwa kuwa ba. Point by the point.
Da mu bude phone lines. Don Allah, da mu bude phone lines. Ku kira mu, ku kira mu kan 0.
76.1%.
Hold on, gentlemen and ladies. Don Allah, don Allah.
Let's be sincere to the viewers.
Da mu bude kan phone line, bude phone lines mu. Muna, ku kira mu kan lines mu, kan screen yanzu gano. Ku kawo zantutukan ku kan issues nan. Batun flood issues, batun, ya sunan shi, crisis na rayuwar mu wai ya decrease, ya zo kasa. Sannan kuma batun wai NDC chairman ya je ya yi rally behind NPP chairman daga Kumasi.
It is not true.
Jama'a, muna sauraron ku, kawo muna calls ku.
Lie to our viewer. It is not true.
Muna, Hello, Mohammed Muftahu da Kumasi, don Allah Hajiya, mun samu caller kan line.
You know you are lying.
Gani, don Allah, mun samu caller kan line. Mu ji. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna sauraron ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, sannun ku da yau, barkan ku da kokari.
Barka ka dai.
Kaga, sai in ce, mana farko ta dauko magana mai kyau.
Na'am.
Amma da aka shiga ni, aka je tsakiya, sai tana kaucewa. Kaga muna garin ga, Nana ya zo ya ce kaman wai akwai kudi garin ga, amma ana jin yunwa. Ana, ka fahimce ni ko?
Na'am.
To sai yau ka zo ka karbi mulkin kasa, ka je ka sa wani wuri ma, ka je kana complain kamar wai da kunu ma 1 cedi ma ba ya sai. Yau ka duba yau da kunu nawa? Yau ka je Bukum bayan mu, ka je Sila Bukum da kunu 4 cedi, 3 cedi. Ta zo tana magana cewa kamar wai mu gode ma Allah, yau shinkafa yana da tsada ana iya sai. Alhamdulillah, shinkafa yana da tsada ana iya sai, amma ba kowa ke iya sai ba. Yau ga talakawa da yawa ana jin yunwa. Wannan ya kwanta. Ta zo ta yi maganar population. An yi maganar population. Yau ka duba ni gida nan affordable house. Talaka bai je kama affordable house. Tana magana cewa kamar a wai Ghana muna da population, population ya karu, population ya yi menene. Yau ga affordable house na batawa, an gyara, talaka bai je kama affordable houses. To wannan affordable houses nan nama nan.
To, ba mu da lokaci, mun gode. Muna da Majid.
Ina zuwa, ina da question ni kuma sai ke call nan, kwantar da hankalinka, ina da issue. Ka fahimce ni ko?
Na.
Hello, kana ji na?
Yana jin ka, so da lokaci kuma mutane kan line.
Yau ka zo kana regional minister, Ya zo yana magana cewa kamar wai an je an karɓi kuɗi, za a zo a gyaggyara gotoci, a zo a gyaggyara gotoci, wai an je an spend more than 400 and something million. Shin na wannan kuɗin ne yake? Yau ka duba irin crisis da ake samu.
To, wanga question ga na san Ajiya ta duba ta answer wani question. Majid daga Nima, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shehu, ya wuri?
Alhamdulillah, Majid.
Ya mini, na ji maganganun da ake yin ka abin ga very serious discussion ake yi.
Very.
Amma ajiyan da take zaune wurin nan, ya sunanta?
Ajiya Salma, NPP Communicator, na'am.
Salma. Ya mini, Ajiya Salma kamar sabon zuwa cikin Ghana ne. Yadda yadda nike kallon ta kenan.
No, Majid, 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 yankuri,
Na.
Zan faɗi ba.
yankuri.
To, na withdraw.
Inde, okay, withdraw, withdraw, withdraw,
Ba abin da kake so ka ji shi zan faɗi ba.
Na withdraw.
withdraw.
It is an insult.
Abinda nike faɗi ne, zan kawo batun Ya sunan shi, flood gan da ya zo ga ake batun shi.
Ajiya, yankuri.
Look, I'm a former assemblyman cikin Nima.
To.
In ka duba irin aikin da aka yi lokacin, ya sunan shi, Atta Mills, ya zo John kan sanitation. A ce yau bakin city munga downside nga zuwa har, ya sunan shi, Paloma.
Na'am.
E zamani kamar yau ya yi flooded. Sankan government da ke kai ba mai ƙoƙari ba ne. Misali, mu doke shi kamar in John yana nuna wa kamar, ya sunan shi, gutter da ya fito tun airport, ya kamaci a seal kai.
John, Majid, 2016 na tunawa John ya zo bakin gutter Paloma na.
Na'am.
Ya zo wurin, inda na tunawa.
Na'am.
Sa wannan situation na kuma an doko shi before John, har John ya zo 2016, gashi muna tamu current president.
Thank you. Shi yasa solve shi John ke yin nan.
Shi sa
Solve shi John ke yin.
To, Majid, mun gode. I think mun doki next caller mu on the line. Muna da Ibrahim daga Community 9. Ibrahim, salam alaikum. Ibrahim. Hello, Ibrahim.
Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Muna sauraron ka.
Ka gani kan da muka soma da firan ga gaskiya fara wannan sai ajiya sai maganan shi na gaskiya sai na ciki.
To.
Amma yanzu inda ake bi da maganan nan ba da kan haka ba ne. Don me za mu ce? Ka gani kamar mun yarda kamar Mahama abin da yake yi mun ce bai yi muna ba. Muka kawo Nana.
Haka ne.
Don shi mu bar batun Mahama. Mu yi batun Nana yau ga. Yau shi ke kan mulki yau, don shi maganan shi za mu yi.
Na'am.
Mahama zaman shi ga 4 months, amma yau ga. In da aka tambaya mun yi mu gwada, wan Mahama yayi, wan Mahama yayi, wan Mahama yayi, wan Mahama yayi. Sai Nana kuma mu ce kamar me yayi.
To.
Ka gane ko? Nana Mu duka mu tambaya ma kanmu kamar me yayi.
Ibrahim.
Kaga da zaje ya ce kamar ni da shi nan muka zama government.
To.
Ya kamata mu ne mu gyara.
To, okay, Ibrahim.
Kar mu duba mu. Amma na gan kamar yanzu na inda ya maganar ce kuma koma na kamar ya kuma da bai maganar nan.
To, Ibrahim, mun gode from Community 9. Muna da Musa from Zongo. Salamu alaikum. Musa. Musa.
Na'am.
Kwan lafiya?
Lafiya lau.
Muna sauraron ka kan Baina TV.
To maganan da nake yi ne gaskiya a gaya ma hajiya. Yanzu gwamnati sunna muna cikin yunwa ƙwarai.
Na'am, yankuri Musa, da na so ka rage abin ganka kadan. Ka rage.
Na rage, na rage.
To ina sauraron ka.
Wallahi muna cikin yunwa ƙwarai.
Na'am.
A cikin zamanin Nana Akufo-Addo muna cikin yunwa ƙwarai. Ni batun yunwa, ita hajiyar da ke zaune ba ta zuwa waje ta sai dukunu, ta sai shinkafa, ta sai wani, mu ke zuwa mu je mu sai abinci waje. Saboda shi muna cikin matsuwa ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa.
To, Musa, na san, na ji, mun gode sosai da kira. Muna da Oluma daga Benase, last caller mu kenan, Oluma daga Benase. Oluma daga Nima Benase. Oluma. Oluma, salamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Oluma, muna sauraron ka. Kwan lafiya?
Allah, sannu ku da aiki.
Sannu ka dai. Sannu ka dai.
Na ce ba.
Na'am.
Lafiya lau, na ce sannu ku da aiki, sannu ku da kokari.
Sannu ka dai, Oluwa, muna sauraron ka.
Ita malaman da ke kan studio na.
Yankuri, ba malama bace, ba malama bace, mu yi.
Party party. Mun gan kan da ainihin party suke.
Yankuri, na'am.
Amma wani abubuwan da take faɗi game da batun John Mahama ne, yanzu ba batun John Mahama ba ne, ba John Mahama ke kai ba.
Na'am.
Nana ke kai, shi yasa kamar da Nana da yake zagi suke faɗi ma John Mahama batun banza, suke faɗi komi. Yanzu yana batun wannan kar ta bari zama mata damuwa. Don ya yi modern world. Yau ni nan gwada abin da John Mahama yi. In ya so ita kuma ta gwada mini abin da Nana ya gina.
To,
Shi yasa wanga abu dai ba abin da shi yasa ina a gode mini Alhaji Gani.
Okay.
Allah ya kiyaye shi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Mun gode jama'a, last caller mu kenan. Ku yan ku send muna all your comments, zatutukan ku. Ajiya, for time being, yankuri, final words ki in 60 seconds.
Na gode. Kaga In ka tambaye Halima ta gaya miki me, that is how I am.
60 seconds, Ajiya.
When it is about the nation, it's about the nation.
Nation, no.
When it comes to politics, I'll talk in favor of my party.
Of course.
Yana zaune nan ga batun party shi yake yi. Da muka fara from A to Z, ya yi abin da zai benefit party shi. Yasa ni ban zo na zauna nan ga yi magana in favor NDC ba. Na zo ne zauna nan ga yi magana in favor party na. Yasa ni abin da na faɗi bai zama maka, bai maka ba. Dole when it is against the NDC, sun ce baka sa abin da kake ciki ba. But they should stop that. It's politics we are doing. They should stop attacking that personal interest. It's not good. Ni ban zauna nan ga yi magana da zai favor NDC. I'm not here because of NDC. I'm here because of NPP. And abin da ya kamata yi magana ya favor party na, that is what he's doing, that is what I'm doing.
Okay, Ajiya,
shi yasa in kaka phone ka ce kamar ban sa abin da nake ciki ba, as if kamar ni ban tsoron Allah, as if, no, it is not him.
ya withdraw
Callers duka, that is why the shi yasa ni, that is how they are. That is the lifestyle of NDC. We are doing politics. I'm not your enemy, you are not my enemy. Ba ku san ba, kowa na da views, kowa na, ko ba ka gane ba? Yasa but you call in and attack that person. Kun bai shi ma studio mai ce ma bai zuwa.
Gaskiya ne.
Which is very bad. So stop that behavior.
Jama'a, dan doki wanga hanya in ce kama yi hankuri.
Just imagine wani ban zuwa kasuwan je yi sai, ina zuwa sai, me nake ci?
Lamarin
I go out there to buy and come and cook and eat.
Nashi ra'ayi ne. Amma idan kuna attack hosts, I mean, guests mu, ya kawo muna damuwa. Ya kamaci ku understand kamar muna da irin mutane aka ga cikin politics nan, yana bari at least nan muna samun kwanciyar hankali yadda kamata, because Ajiya, mun take advantage kan issues ga mu baki hankuri. From the producers of Baina TV, where they want to apologize greatly for some of the comments da ya fito from our callers. Ina sure kamar kowa kuma da ra'ayin shi ne, I'm sure kamar we are doing politics just as you said. Quickly, Ganiyu, 1 minute.
Okay, abin da dan end program ga da shi ne gaskiya, finance minister, the Akufo-Addo government and the NPP at a large, su bari dokan excuse with COVID and Ukraine war, suna excuse da shi. Su yi abin da zai bari gari wani gari ya ci gaba saboda mutane da ke kasa.
Da dumsor ma ya collapse Ghana ma kuna
nan. Da kike abin ganki na samu yan ku kake mita. Su bari use advantage wannan na suna ana jin jiki cikin gari. Don muna nan aka ce muna zaune kan kudi, muna wahala. Ashe muna zaune kan kudi, muna wahalan nan, an zo a ci a manta da mutane. Ya duba government expenditures nan, a rage kan, ya so sauki wani abu ya zo muna. Kudin na kuma a use shi in the right way, da zai benefit gari, a bari yin shi family and friend. Magana nan da
dan faɗi kenan. Ajiya,
Kaga African government, African development, was it African President of Development Bank ko wani abu haka? Ya zo ya congratulate Nana Addo. Wai ya zo ya karbi kudi, wai zai yi kudi for two,
Congratulations.
Two interchange. Ya yi four.
Wani interchange, wani four ya shi, wani interchange.
Value for money.
Na Tamale na
interchange. Value for money. Kuna dokan kudi ku yi two, ya doki ya yi four.
Jama'a, mun gode sosai da kuka samu lokaci kuka duba mu kan programin ku da kuke so, your favorite morning show shine Tsarin Safiya. Still studio na ya get hot. Isa jama'a, Allah kai mu gobe mun zo da shi insha Allah. Tare da ni sunana Manaf mai lakabi Different Face, sa'an nan ni da ba yi zama da studio na ya yi karfi.
Mahama community husband.
Jama'a, duba siyasa ne. It's all about politics. In da ka venture into it, don Allah mu use hankali. Saboda kin ga bayan mun gama sun fita, sun je su samu nasu lamari yadda ya kamata. Sa mun gode da duba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku ba ku ce Mahama na da gidan, ya ke nan shi ba.
هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. You've prayed the night that the sun rays shine bright just on your life. You've become restless from all the long wait. You're thinking your prayers will never be heard. Well, you're getting closer every moment you pray. You're nearing home.